Wannan shine shugaba na Druze ɗin da suke cikin Syria, wanda ake ce da shi Sheikh Aqil. In kun kunna wannan bidiyo za ku ji inda yake ta farawa da bismillah har da yau Annabi salati da sunan cewa shi wa'annan mutanen musulmi ne. Amma haƙiƙanin gaskiya Druze ba musulmi ba ne. Su ne ƙirƙirarrun mutanen da aka ƙirƙire su, asali an taɓa ƙirƙirar su ne a ƙasar Masar. Ana aka fara ƙirƙirar su. Wasu mutane ne wayanda aka ƙirƙire su, wata firƙa ce ita ma ta musamman aka ƙirƙire ta, wanda a taƙaice shi ne asalin abin da ake so musulmi ya kasance. A raba shi da Allah, a raba shi da Alƙur'ani, a raba shi da sallah. A halin yanzu Druze idan ka kalli shigarsu da gemunsu da hai'arsu za ka ɗauka musulmi ne. Amma Druze ba sa sallah, ba sa karanta Alƙur'ani, ba sa, akwai ɗabi'u da yawa arkanul Islam ɗin nan da yawansu ba su da su. Ba su yarda da alƙiyama ba, abubuwa da yawa waɗanda musulunci ya zo da su ba su yarda da shi ba, hatta cin arkanul Islam ɗin wanda aka gina musuluncin nan guda biyar ba su da shi. Amma a shigarsu da zamansu da zauna su ga suna wani abu mai kama da lazimi da wasu abubuwa duka za ka gan su kamar musulmi ne. Su yi rubuce-rubuce, su yi salati, su yi kaza, amma Druze ba musulmi ba ne ba, su ma ƙirƙirar Isra'ila ce. Ƙirƙirar Isra'ila ce. Kamar yadda ita ma Britain ta ƙirƙiri nata sabon addinin, to ita ma Isra'ila ga nata sabon addinin ta ƙirƙira, shi ne addinin Druze. Ɗan uwa, wannan shi ne abin da ake so a maye gurbin musulmi da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yi haƙuri da irin yanayin maganganun namu na kwana biyu, suna da nauyi ƙwarai da gaske, to ya zama dole ne mu faɗa a hakan saboda a yanzu abin ke faruwa kuma za mu ankarar da mutane. An ɗauko Druze ne a tuna wa duniya cewa su ne musulmi, kuma haka ake son a ga kowane musulmi ya kasance. Hai'a ce kawai ta musulunci, amma babu ruhin addinin musuluncin kwata-kwata a tare da mutane. Su za a ba wa mulkin ƙasar, su za a ba wa tasiri, za a karɓa mulkin daga hannun Jolani, ana haɗa su yanzu da haɗin gwiwa da su Kurdawa, a haɗa su su yi aiki domin su ɓarar da gwamnatin Jolani. In sun ɓarar da gwamnatin Jolani kuma sai su zama su ne suka mamaye. Dama su Druze mutane ne waɗanda rabin rayuwarsu ma ko rabin adadinsu yana cikin Isra'ila. Suna nan suna rayuwa a Isra'ila, akwai su a Lebanon, akwai su ha Iran, akwai su irin waɗannan mutanen. Akwai su, kuma an shirye su ne dama don wannan dalilin. A maye gurbin dukkanin musulmi da su, su zama su ke jagorantar musulunci, su zama su ne shehannan musulunci, kamar yadda suka shirya yadda za su kowane addini, ko in ce kowace firƙa, musamman firƙoƙin addini guda biyu da su ne manyan mashahurai, wato Shi'a da Sunna. A Sunna sun ƙirƙiro wata sabuwar sunna wacce suke son ta maye gurbin tsohuwar sunna da kowa ya sani. Sannan a Shi'a sun ƙirƙiri firƙoƙi a cikin Shi'a don ta maye gurbin tsohuwar Shi'a da aka sani. Sannan idan an maye gurbin, wani addini ake son a tarar? Shine wannan addini na Druze, wanda a yanzu gashi nan sun fara ɗora ɗan ba, za su yin share, zai zama Siriya ce ƙasa wacce za su ba da misali da ita. ‘Yan uwa, kuma ko su Druze ɗin ba tsayawa za su yi ba, da zarar sun gama karɓe Jolani sun kashe wanda za su kashe, to abin da zai faru shine su ma Druze ɗin za su share su, tunda dama ba su ne su ba kuma suna da buƙatar wurin. Sai su share su, su yi mai da su kamar wasu bayi, ya kasance su ne sojoji, su ne kaza, su ne kaza, su ne duk abubuwan da za su yi aikin wahala da wasu al'amura, amma ƙasar ya kasance ita ma ta zama ƙasarsu. Za su mai da hankali gurin yaƙar Iraki da kuma Labanan. Babban laifin Jolani a yanzu, sun so a ce ya zo ya shirya yadda zai yaƙi Labanan ko kuma Iraki, amma har zuwa yanzu sai ya nufa zai tafi sai su dawo, sai sun tafi bakin boda Kuna kallo muna kawo rahotanni, an ɗan yi ba ta kashi sai a dawo. Saboda haka sun fahimci Jolani ɗin nan ba zai iya musu aikin ba, dole ne su kawar da shi sannan su kawo wanda zai musu wannan aiki. Wannan shine gaskiyar zance, abinda suke ta faman fafutuka a kansa kenan, su ga cewa sun yi nasara akan mamaye Lebanon, sun kuma samu damar kutsawa ƙasar Iraki domin ya kasance sun samu damar cimma Jamhuriyar Musulunci ta Iran.
Allah sarki, daɗina da gobe saurin zuwa. A daɗina da gobe saurin zuwa. Jama'a, ya labarin Siriya ne? Me ake ciki da Siriya, gwamnatin ahalar sunna wacce sunna ta karɓa? Wai ina 'yan ahalar sunnan ne? Ku je ku biyo mana me yake faruwa a Siriya ne? Me yake faruwa a Siriya ne? Ku je ku bincika mana. Me ya haɗa Netanyahu da gwamnatin Siriya? Dan Allah ku je ku bincika. Shi yasa har gobe ba abin da ya kamace ku ku yi illa iyaka ku yi kira a haɗa kai. Ku yi kira a haɗa kai, saboda kuna faɗa ne Allah yana warware muku a cikin 'yan lokaci kaɗan. Ina masu cewa gwara ƙasar Iran, gwara ƙasar Isra'ila ta yi nasara akan Iran da akan Iran ta yi nasara akan Isra'ila? Ina suke? Ina suke dan girman Allah? Ku je ku waiwayi abin da yake faruwa a Siriya. Jama'a, ƙasar Isra'ila ta kashe ministan tsaro na ƙasar Isra'ila, na ƙasar Siriya, wanda su suka ɗaura shi kuma suke ba su umarni suke kashe 'yan Shi'a bayan hawan mulkin su, kuma suke kashe 'yan sufaye, wato 'yan ɗariƙa da 'yan Ƙadiriya wanda suke cikin Siriya, wanda suka yi ta kashe su. Ni da kaina na kawo muku bidiyon yadda suke yanka mutane, suke harbe su, har suke dafa naman su suna ci. Suke dafa naman suna ci. Duk mai bibiya na ya ga wannan bidiyon a Siriya. Amma me ya faru? Suna nan duka watsawa ma ba a yi. Ƙasar mamaya ba abin da take yi illa ta ba su makamai, ta ba su kayan yaƙi, ta ba su tankoki, ta ce Jolani su namu ne, kai ka je kai abin da kai. A lokacin musulmi suke dariya suna jin daɗi, ana kashe 'yan Shi'a, ana kashe 'yan ɗariƙa, ana kashe 'yan Ƙadiriya a Siriya. Ba abin da hutu mun faɗa ba, muna gaya muku cewa Yahudawa wannan fa su musulunci suka sani, ba su san ɗariƙa, ba su san izala, ba su san sunna ba, ba su san wannan ba, ba su san Shi'a ba. Kawai in dai kana zuwa ƙaban nan kai kaɗai, zaka zo ka shiga ƙaba, ba a tambaye ka kai waye kai waye ba. In dai kana sallah to kawai kai ka ɗauke ka ɗauke sa. Amma cikin ikon Allah, daga cikin manya-manyan malaman mu har wasu ne suke fitowa suna cewa wai gwara Iran ta faɗa akan Isra'ila ta faɗi. To gashi ba a je ko ina ba, inda suke murna an karɓa Siriya, gashi nan shugaban ƙasar su manya-manya na jikinsa mutum shida Isra'ila ta kashe musu daga shekaran jiya zuwa jiya. Mutane ko ba a maganar sojoji, ko ba a maganar wanda ta kashe sojojin Jolani, ba a maganar. Idan an ce sun fi 5,000 ba za a yi musu ba, saboda mahaukaci F-13 da F-35 ta dinga rugurguzan kai har gidan shugaban ƙasa ya ta kai hari. Shi kan shugaban ƙasar sai da ya gudu, shi Jolanin, wanda da haka ake ganin su ko da yaushe guri ɗaya da su da munafukan Larabawa, haka ake ganin su. A wannan lokacin masu farin alkyabba, masu farin gemu suke cewa gwara Iran ta faɗi akan Isra'ila ta faɗi, wanda idan yanda aka yi wa Siriya su ma haka za duk ƙasashen nan masu goya wa ƙasar Isra'ila baya, wallahi yanda aka yi wa Suriya shi ma haka za a musu. Ina Erdogan? Ya koma gefe ya yi shiru saboda ya ga abin da ya fi ƙarfinsa. Ya ga abin da ya fi ƙarfinsa. Wallahi azum ba mu muke faɗan gaskiyar nan ba, abun take faɗa. Mu dai buƙatar mu faɗa. In kun ga dama ku bi, in ba ga dama ba da hankali za ku gani. Ba mu bane, ba mu bane, ba Ali Suwaga bane yake faɗa. Abin yana faruwa ne kuma Allah yana warware abinsa. Allah ne yake aikinsa. Ko kai yadda da mu, ko kai da mu dai zaka gani. Yau ga Siriya nan, fatattakar sojojin Jolani ake yi. Jolanin nan ba irin biyayyen da bai musu ba. Idan mutane suna da hankali, lokacin da aka karɓi Siriya, me yasa Isra'ila ta dinga bi tana ragargaza jiragen da tsohon shugaban ƙasa ya bari? Duk wani ma'adana da manya-manyan wajen kayan yaƙi Isra'ila da ta bi ta gurguza shi. Ashe ga abin take so ta yi dan. Saboda me? Saboda an taɓa 'yan Druze, saboda an taɓa 'yan Zuwaida. Suwaida kuma wani babban state ne a cikin Siriya wanda 'yan addinin Druze suka yawa, wanda suka ce su kowane addini suna bi kuma za su iya ibadar kowane addini. Shi yasa har yanzu aka kasa gane su musulmi ne ko arna ne ko kiristoci ne, an rasa gane su. Wasu mutane ne masu kalan wani kalan musulunci, sun yarda da kowane addini. Hindu ne, waye ne, su za su iya zuwa ko ina su yi addinin su, amma fa littafin su daban, kuma suna karanta kowane littafi. Saboda an taɓa su, kuma saboda Isra'ila ita ta ƙirƙire su. Suwaida kaɗai aka taɓa, su kaɗai aka taɓa a birnin Suwaida suke, amma Isra'ila da ta rigirgiza Siriya gabaki ɗaya. Saboda bi? Saboda so ake yi amfani da su ahalin sunnan wanda suka karɓi mulkin. Idan an gama kuma a zo a ba wa'annan su karɓi mulkin, saboda wa'annan ɗin Isra'ila ita ta ƙirƙire su. Su kuma wa'annan musulman da suka je aka ba su aiki suka gama kashe ƴan uwansu musulmai, su ma daga baya a zo a kashe su kamar yadda aka yi a yanzu. Abin da yake faruwa yanzu a Siriya kenan. Yanzu gashi nan Isra'ila ta dinga ragargaza, shi kanshi shugaban ƙasar sai da ya ce ya janye, ya daina kashe 'yan Druze, sannan aka rabu da shi.
Kuma wallahi sai ya bar mulkin nan, wallahi sai 'yan Druze nan sun karɓi mulki, kuma ana nan an ba su ƙarfi. A lokacin da muke cewa mu haɗa kai a daida bambanci, musulmi guda ɗaya ne, arne bai san wani musulunci ba, kowa ya kansa zai yi. Yau ina suke? Ina Larabawan? Ina Larabawan wanda suka ƙi danginsu, suka ƙi ƴan uwansu, saboda an zo an shiga farka, an shiga furka, an raba tsakani, suna kallo ana kashe ɗan uwanka kada murna. To yau gashi da ƙasar Isra'ila ta tashi, ba abun kunya ba 'yan Druze ta kai wa hari ba, ba Lebanon ta kai wa hari ba, ba Iraki ta kai wa hari ba, ba Iran ta kai wa hari ba, a ahalin sunnan na cikin Jolanin har fadar shugaban ƙasa sai da ya gudu, sai da ya gudu, sai da ya gudu, ya kashe na kashewa, ya kashe sojojin, kuma ya zo kuma ya bukan sojojin Turkiya. An kai sojojin Turkiya sama da sojoji 3,000 daga shekaran jiya zuwa yau, amma Turkiya ta ja baki ta yi shiru, sai dai Allah wadai, sai dai Allah wadai. Bako wanda ba yaranka ba, ba ɗan yankinka ba, ya zo yankinka kuma ya maka izza, ya maka mulki, kuma ya kashe ka, kuma ya zauna a ƙasar. Ba inda ake wannan abun duk duniya sai yankin Larabawa. Ba inda ake yi kuma ya zauna ya kwana lafiya, ya kwana lafiya, sai yankin Laraba. Ba don komai ba, saboda ya yi amfani da farrakar ku, ya riga ya raba tsakanin ku, da kanku haɗe yake, wallahi da kun fitar da shi. Shi kaɗai ne ya zo, amma gashi gaba ɗaya ya rikitar da ku, ya rikitar da su gabaki ɗaya. Ya kashe sojojin, ya kashe manya-manyan sojojin, ya shiga har fadar shugaban ƙasar. Duk wani inda aka tabbatar da cewa sansani ne na sojojin Jolani, ba inda Isra'ila bata kai muggayen hari ba. A lokacin da ta lalata musu jiragen da su ma su mai da martani, sai dai ta ƙasa, ta ƙasa kuma ko ina ba su jiyo ba. Kuma tana nan tana ta mamaya yanzu, ta ƙwace Golan Hai, ta ƙwace garuruwa, ta jibga sojojinta, sai mamaya suke ya ina a Syria, ba fa Iran ba, kuma ba a Lebanon ba, kuma ba Iraki ba, a Siriyan da suke ganin tasu ce, saboda sun tabbatar da cewa ba za su samu abin da suke so ba. Yanzu sun yi waje da shi, wasu suke so su kawo 'yan addinin Druze. Duka nan gaba ka za su yi wa'annan ƙasashen, sai dai su kawo nasu su daura. Idan ka ce munafurcin za ka yi, suka gane ba za ka gane ba, za ka yi musu gaci ba, batar da kai za a kawo wani. To Ubangiji Allah ya ta tona muku asiri. Masu cewa kuma gwara waccan ta yi nasara da wannan ta yi nasara, to inda aka yi nasaran kuke ganin naku ne ma, ga abin da yake faruwa. Allah ya ɗaukaka musulunci, ya ƙasƙantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu.
Ɗan ƙaramin yaro wanga mara ilmi Macron shi ne ya sa idon 'yan Afirka ya buɗe. Kana ji wa? Mara ilmi ne ya sa idon mu 'yan Afirka sun ka buɗe. In mun bari ƙasashen nan sun cimma gurinsu na incin kai, kenan wadatarmu, arzikinmu da bayinmu duk kubce muna za su yi. Ɗiyanmu sai sun wahala, tunda yanzu 'yan ƙasashen nan bayinmu koloni su ne ke zuwa wajenmu suna lasa.
Cin rani ba.
Suna lasa.
Lasa.
Oh, abinda mun ka yada bisa shara. Yace in mun bari sun ka samu incin kansu, wannan abin sauya zai yi. Kenan ɗiyanmu da jikokinmu su ne za su koma zuwa Afirka su samu abin da za su ci bisa shara.
Kogo ya juye da mujiya.
Ya ce ƙasashen taron Turai duka ya kamata su gama kai don wannan abin ka a bari ya faru. Ya ce da Niger da Mali da Burkina, in guda ta ci nasara ko ƙasashen nan sun ka ci nasara cikin wannan tahiyar tasu, wannan tahiya ta incin kai da suke da gurin cikawa, sarwar ƙasashe biya.
To alhamdulillah jama'a, ya kamata ku fito ku gaya wa 'yan uwanku halin da Siriya take ciki a yanzu, me yake faruwa ne a yanzu. Jama'a, idan ba ku manta ba, ƙasar mamaya fa tana nan tana fatattakan sojojin ɗan ta'adda, wato Jolani kenan na Siriya, wanda a yanzu haka magana nake muku yana ƙoƙarin ficewa ya bar fadar shugaban ƙasa. A lokacin da ƙasar mamaya take goya wa 'yan Druze baya, take ba su makamai, saboda saɓani da ya shiga tsakaninsu da su da gwamnatin Siriya, wato na Jolani kenan ɗan ta'adda, wanda suka fara fashe-fashe, suka fara yaƙe-yaƙe a tsakaninsu. Nan take ƙasar mamaya wacce ta kawo Jolani da ƙasar American ta goya wa 'yan Druze baya. 'Yan Druze ba musulmi ba ne, 'yan Druze ba a ma san addinin da suke ciki ba, amma a yanzu haka ƙasar mamaya ta shiga ciki, ta ba 'yan Druze ƙarfi, kuma ta shiga tana ta kashe sojojin Jolani. Kai asali a yanzu haka tana nan tana ƙoƙarin kutsawa fadar shugaban ƙasa ta Siriya.
A labarin da yake zuwa mana, shugaban ƙasar Turkiya ya buƙaci da Ahmed Shara ya tashi ya bar fadar shugaban ƙasa ya koma Turkiya da zama, saboda in har bai yi ƙoƙarin ficewa fa, ƙasar mamaya tana so ta ga bayansa. Jama'a fa wa'annan su ne fa wa'annan su suka kawo shi, amma a koda yaushe idan muna kawo magana, wasu gani suke akasin hakan ne. Kuma gashi nan dai yanzu Siriyan tana nema ta fice a hannun nasu ta koma ma hannun waɗanda ba musulman ba gabaki ɗaya. A yanzu haka in kun ga irin kisan da ake wa sojojinsu, sai kun yi mamaki. A yanzu haka ana tantaman cewa ma baya fadar shugaban ƙasa, ko suna fama cewa ya gudu. A labarin da yake zuwa mana kuma, ƙasar Turkiya fa ta riga ta gargaɗi ƙasar mamaya akan cewa idan bata dakata da kai hare-hare da take ba, da lalata sojojin mamaya a sojojin Jolani, da ƙoƙarin kashe mutane take yi ba, to fa babban birnin su, wato na Tel Aviv, yana cikin tashin hankali. Shi ma zai iya tada sojojinsu da jiragen yaƙin sa ya tura su ƙasar mamaya. A yanzu haka tsakanin Turkiyan da ƙasar mamayan tana neman barkewa. A yanzu haka kuma ita Turkiyan ita take goyawa gwamnatin Jolani baya, ita kuma ƙasar mamaya tana goyawa 'yan Druze baya. Yanzu dai a taƙaice za a kori musulmi daga cikin Siriya, a kawo 'yan Druze wanda su ba a ma san addinin da suke ciki ba, sannan kuma a ƙasar Isra'ila ta ci gaba da mamayar da take yi a Siriya. Saboda haka daɗina da gobe saurin zuwa, a ci gaba da addu'a. Abin da yake faruwa a Siriya a cikin 'yan kwanakin nan za mu ci gaba da kawo muku, saboda yanzu ga baki ɗaya ta riga ta ɓare, ta rikice ga baki ɗaya, kashe-kashe kawai ake. Wayanda ake tunanin cewa an kawo su da sunan su ne musulmai za su riƙe Siriya, to a yanzu su ma ƙoƙarin koran su ake, a kawo kuma 'yan Druze wanda kirkiran Yahudawa ne. Allahu akbar, Allah sarki. Wai in ba munafurci na Erdogan ba, wai shi yake umartar shugaban ƙasar Siriya, wato Ahmed Shara Jolani, akan cewa yayi ƙoƙarin ficewa ya bar fila, ya bar fada shugaban ƙasa, duk da a yanda masana take zuwa mana ma yanzu haka baya cikin fila. A yanzu haka tuta ce ake mannawa ta tutar Isra'ila a fila a fadar shugaban ƙasar Siriya a yanzu haka. Shine wai shugaban Turkiya yake umartar Ahmed Shara, wato Jolani, akan cewa ya fice ya bar ƙasar ya koma Turkiya. Kuma Ahmed Salah, shugaban ƙasar Turkiya, mugun munafiki ne, dan shi da kanshi zai iya bada gudunmawa domin 'yan Druze nan su samu nasara a Turkiya. Shi kanshi a yanzu haka Ahmed Shara, wato shugaban ƙasar Turkiya, yana cikin tsaka mai wuya. Sun kai shi sun baro shi a lokacin da Turkiya, dan duk abin da Turkiya za ku tana faɗa, in dai akan ƙasar mamaya ne, tana ɗaya daga cikin wanda za ta ba da gudunmawa ƙasar mamaya ta cimma burinta a Gabas ta Tsakiya da sauran ƙasashen Larabawan nan. Nan take muka hango Arabic Gulf, wato gamayyar haɗakar ƙungiyar Larabawa ga baki ɗaya, sun fito sun sanar da cewa wai suna Allah wadai da hare-haren da ƙasar mamaya take kaiwa ga Siriya da kuma irin kashe sojojin Jolani da take yi. Wai suna Allah wadai kuma suna umartar su dakata. Kuma wallahi ba haka bane, akwai dai wani abin a ƙasa, akwai wani abin a ƙasa. Babu yadda za a yi a ce yau wai rana a tsaka da rana a tsaka a hango ƙasar mamaya tana fatattakar sojojin Jolani waɗanda suke da ƙarfi a gwamnatin Jolani, take fatattakar su, har ma take neman rayuwar shugaban ƙasa ga baki ɗaya. Akwai wani abu a ƙasa. To yanzu ina budget ɗin nasu? Ina budget ɗin nasu na ƙoƙarin haɗa 'yan ta'adda domin tunkarar Labanan da Iraki? Ina yake? Ya riga ya rushe. Yanzu su kansu gwamnatin ƙasar ma suna neman ficewa. Kuma idan har shugaban ƙasar Turkiya, a shugaban ƙasar Siriya ya sake ya tafi Turkiya, to wallahi sai riga sun gama, sai riga sun ci burinsa, saboda wannan a Erdogan ɗin nan yana ɗaya daga cikin wanda yake taimakawa ƙasar mamaya ta samu nasara a kowane ɓangare. Daidai a yaƙinta na Gaza akwai sojojinsa wanda suke taimakawa dakarun ƙasar mamaya a cikin sojojin mamaya. To saboda haka duk wannan game ɗin da wannan munafurcin da Erdogan yake kallonsa ake kar, suna ɗaya daga cikin waɗanda suke so su mamaye Gabas Tsakiya. To dai faɗa ne na cikin gida, mu daɗin kallo ne da mu. Saboda haka a ci gaba da yi musu addu'a, Allah ci gaba da bayyana gaskiya. Suna kulli ne, Allah yana ɗauri yana kuncewa. Suna kulli, Allah yana kuncewa. Allah kaɗai ya san irin kullin da kullin da yaudara da kuma munafurtan da suka yi wa al'ummar duniya da kuma shirin ta'addanci da suke so su yi wa wa'annan ƙasashen da ba sa ga maciji, wanda aka so a kulla shi a cikin Siriya. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Yanzu dai gashi nan budget ɗinsu ya riga ya warware ga baki ɗaya. Saboda haka 'yan Druze ɗin za su riƙe Siriya ne, su da ba su da yawa kamar yadda musulmai suke da yawa, ko da yake za su iya riƙewa. Saboda a yanzu haka Ƙasar mamaya, irin kashe-kashen da take a Gaza shi take yin shi a Syria, na ƙoƙarin dai su rage wa 'yan uwa musulmai yawa domin 'yan su samu. Allah sarki. Shugaban ƙasar Isra'ila da shi da Netanyahu, Benjamin Netanyahu kenan, Prime Minister, sun fito sun jaddada cewa ba za su tsaya suna ji suna gani ana yi wa 'yan uwansu 'yan Druze kisan gilla a Syria ba. Wato ba za su bari suna ji suna gani gwamnatin Jolani tana yi wa 'yan uwansu kisan gilla wanda suka kawo ba, dole ne su goya musu baya. Wai su waye 'yan Druze ne, su waye gwamnatin Jolani ne? Dukkan su dai a kwanakin baya mun kawo muku yanda suke tsakaninsu kuma yanda suke tafiya guri ɗaya. To a yanzu ta riga ta ɓare tsakaninsu, inda gwamnatin Jolani ta fito ta ce fa ba maganar sulhu tsakaninsu da 'yan Druze, kuma ba maganar su zauna nan take. Nan take 'yan Druze suka samu ɗaurin gindin ƙasar mamaya, kamar yadda Jolani ya samu ɗaurin gindin ƙasar mamaya kafin a kawo shi. To a yanzu haka ƙasar Isra'ila tana nan tana bambama gwamnatin sojojin Jolani da bama-bamai, tana bambama bare-bare ɗinsu, tana kashe sojojinsu. Kashi ba wai kashi wai ɗaya, biyu, uku ba, daga 100 sai 200 sai 300. Abin da yake faruwa a Siriya kenan. Kuma sun ce suna goyon bayan 'yan uwansu Druze, wa masu bin addinin Druze kenan. Wannan yana nuna mana cewa lokacin da aka kawo gwamnatin Jolani, a lokacin da ƙasar mamaya ta dinga bi bare-bare tana lalata jiragen yaƙin da tsohon shugaban ƙasa ya bari, da kuma sansanonin sojoji, da kuma duk wani abin da aka bari na ƙarfin soja wanda waccan gwamnatin ta bari. To ga dalilin da ya sa gwamnati a ƙasar mamaya ta dinga fatattakar wa'annan kayan yaƙin kenan. A yanzu ta bare a lokacin da 'yan Druze suke ƙoƙari su ƙwace mulki a wajen Jolani, wato gwamnatin Ahlus Sunna kenan wanda suka karɓi mulki. To a wannan lokacin kuma gashi nan yanzu su ne a gwamnatin Jolani su suke da yawa, kuma su ne musulmi. Gwamnatin Druze a cikin kaso 100 ina ganin ba su wuce kaso 30 a gwamnatin kasan ba. To amma ami saboda ana so a ƙwace gwamnatin a hannun musulunci, a hannun musulmai, sai kuma gwamnatin Isra'ila ta goya wa gwamnatin Druze ɗin baya, kuma ta ba su ƙarfi, kuma ta shiga da jiragenta take ta bambama sansanoni na sojojin Jolani. Asali ma a yanzu haka fadar shugaban ƙasa ta Siriya tana hannun ƙasar mamaya, tana hannun ƙasar mamaya. Har shugaban ƙasar Turkiya ya buƙaci cewa idan zai iya yayi gudun hijira ya koma ƙasar Turkiya, duk da dai shi kan shugaban Turkiya din munafiki ne da sa hannun shi da sa bakinsa. Kun ga anan idan Druze suka karɓi mulkin Siriya, kaga ƙasar Yahudu ta karɓi mulkin Siriya ga baki ɗaya kenan, sai kuma maganar mamaya. To ina labarin 'yan ta'addan da aka dinga tsallakowa da su, ana so a haɗa kai da su a yaƙi Iraki kuma a yaƙi Labanan? Kun ga yanzu wannan meeting ɗin ya riga ya rushe. Yanzu ita kanta gwamnatin da ake so a haɗa kan musulmi a je a kashe 'yan uwan musulmi, lokaci ya riga ya ƙure. To me ya rage wa gwamnatin Jolani? Illa iyaka ta gane masoyanta kuma ta gane makiyanta. Za ta koma ta juya kai ta je ta bi 'yan mukawama na Siriya, na Iraki ne ko kuma na Lebanon, su zo su haɗa kai domin su yaƙi 'yan Druze, ko kuma za ta ci gaba da goya wa ƙasar mamaya baya? Alhamdulillahi, sai ku fito kuma da ƙarin bayani waɗanda suke mana ikirarin cewa gwamnatin sunna, gwamnatin musulunci ta karɓa a Siriya. To yanzu gashi nan ana ƙoƙarin fatattakar ta a cikin Siriya, kuma a kawo waɗanda ba musulman ba.